Wannan wani jalabi ne, jalabi malam, ka buga wannan jalabin ka ga abin mamaki. Wallahi, wallahi in kai wannan jalabin, malam, za ka yi mamaki. Jalabi ne mai ƙarfi. Muna jin daɗin yadda muke ga ana cika comment da salatin Annabi da kuma addu'o'i da ake mana. Shi yasa muke ƙara nemo irin waɗannan manyan ayyukan muna yi muku bayanin su. Kamar yadda kuma muke samun ƙorafe-ƙorafe, misali wani ya tura maka saƙonni ta WhatsApp irin an wasu sun yaudare shi makamantansu haka. So sai muka ga ƙwara mu fito da irin waɗannan ayyukan mutane su yi ta yi su fita daga wancan layin, a fita daga wancan layin. Ba wanda ya isa ya maka arziki in ba Allah ba, wanda ya isa ya baka dukiya in ba Allah ba. In wani ya ce sai maka kaza, yaudarar ka zai yi, ɗan uwa. Saboda haka kai ma ka cire son zuciya, ka cire wa kanka son zuciya, domin son zuciya ne zai sa har ma ka ce wai a buga maka kuɗi, ka nemi wasu su buga maka kuɗi. Ka fita daga wannan sabgar, ka fita daga wannan layin, kawai ka zo ka buga jalabi malam, ka ga abin mamaki. Jalabi ne zan bayar da shi, kowa zai iya, alfarman manzan Allah. Kafin mai bayani, yan uwa masu bibiyar mu, duk inda aka samu sirrin a taimaka a yi wa al'ummar manzan Allah sharing. Izinin sirrin a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Masu buƙatar magani, cibiyar mu ta Albayan Herbal Medicine, za a iya mana magana akan lambobin mu na WhatsApp wanda suke a ƙasa na Najeriya da Nijar, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan akwai huɗuba ta waɗannan ayyuka, saboda ka duba a comment akwai link da muka ajiye na WhatsApp channel. Ka shiga WhatsApp channel, zaka ga waɗannan huɗubobi mun ajiye su ɗaya bayan ɗaya, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma za mu yi bayanin su da voice note a WhatsApp channel kenan, insha Allah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take san da mu fa'ida na yin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Abin da ake yi a nan shine, Suratul Mulk tana da ayoyi 30, ma'ana tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, tana da ayoyi 30. Ita kuma Suratul Waqi'a tana da ayoyi 99 ko insha Allahu ina ganin haka zai kama a wani, kuma za a iya samun ta 96, haka dai abun zai kama ina ganin. So yanda ake yi a nan shine da daddare ƙarfe 1 dare ake yi, ka yi alwala. Idan ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu. Idan ka yi sallah raka'a biyu, sai ka bayan ka idar ka yi istighfar, salatu Annabi, la ilaha illallah gwargwadon iko. Duk aya, misali za mu bayar da misali yadda za ka yi yanzu. Ana yin Suratul Mulki kafa ɗaya ne, ma'ana tabarakan kafa ɗaya za ka yi ta. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ka karanta idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafiratun rafi'a idza rujatil ardu raja busatil jibalu basa, har zuwa ƙarshe. An gane? Har ka kai kan sura, har ƙarshen sura. Haka ake yi duk aya ɗaya. Ma'ana idan ka kai waƙi'an nan ƙarshe, sai ka sake dawowa a allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa azizul ghafur, sai ka ƙara karanta iza waqa kafa ɗaya. In ka zo allazi khalaqa sab'a samawati dibaqa ko, shi ma sai ka karanta iza waqa kafa ɗaya. Ma'ana dai duk aya ɗaya ta Suratul Mulki za ka karanta iza waqa kafa ɗaya. Eh, amma ana yin salatin Annabi kafa 10 bayan iza waƙan. Duk aya ɗaya iza waƙa ɗaya, salatin Annabi 10. Malam, ka yi wannan, wallahi tallahi billahi baka bi na bashin rantsuwa. Malam, in kai wannan, alfarman manzan Allah, san samu ka samu kamar sati ɗaya ko sati 2, wallahi sai ka fita daga dukkanin cikin kunci da damuwa. Duk irin abun da ake buƙata na jin daɗin rayuwa Allah zai baka shi, alfarman manzan Allah. Muna yi kwa da kwa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Azza wasallam, da barku lafiya.